بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na tafsiri muna inda Allah madaukakin sarki yake mana bayani game da al'umman Bani Isra'ila da halayenta da abubuwan da suka faru a zamanin Annabi sallama tsakanin shi da su, da wahayi da Allah ya saukar a kansu, domin mu san halayensu don ya taimaka mana wurin iya zama da mutane kala-kala. Iya zama a nan na nufin ka san kowane mutum da irin usul ɗin aƙidar shi da yadda yake tafiyar da rayuwar shi, kai ma ka san naka, domin kai ne mai bi irin na tsatson Annabi Adam da aka saukar da ku wannan duniya, aka ce to gashi an kawo ku wannan duniyan ba, idan kun yi abin da faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In kuka bi shari'a da zan riƙa turo muku lokaci lokaci, ba bakin ciki ba tsoro. Abubuwa biyu masu damun dan adam za a cire muku, a koma da ku gidanku na asali. To amma sai ana ta gaya mana mutane daban-daban. Su munafukai sun yi imanin a zahiri, amma zuciyarsu sun yi. Kafirai suka fito ba tsoro ba kunya suka ce ba su yarda ba. Su kuma Yahudu Bani Isra'ila sai suka zo da ilimi su nuna cewa ku jahilai ne ma, sun fi ku sanin abin, asalin ma nasu ne, su suka san addinin, ku baƙi ne ma a ciki, don haka ma maganar ku shirme ce. Duka wannan domin kai mai da'awa ko kai musulmi ka san imanin ka fa dole yana da masu kishiyantar shi. Cikin miyagun malamai su ne masu wakiltar Bani Isra'ila a nan, cikin kafirai waɗanda suke yin adawa da shi gaba da gaba, cikin munafukai wanda yake a cikin musulmi. To duka waɗannan kasan akwai masu kishiyantar imani. Za mu tashi inda Allah madaukakin sarki yake ce musu wa aqimus sala wa atuz zaka. Thumma qala wa aqimus sala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال وأقيموا الصلاة، أي ظاهرا وباطنا ومستحقيها.
Wa atuz zaka.
نعم، وآتوا الزكاة. واركعوا مع الراكعين، أي صلوا مع المصلين، فإنكم إذا فعلتم ذلك مع الإيمان برسل الله وآيات الله فقد جمعتم بين الأعمال الظاهرة والباطنة، وبين الإخلاص للمعبود والإحسان إلى عبيده، وبين العبادات القلبية البدنية والمالية. وقوله واركعوا مع الراكعين، أي صلوا مع المصلين، ففيه الأمر بجماعة للصلاة ووجوبها، وفيه أن الركوع ركن من أركان الصلاة لأنه عبر عن الصلاة فبالركوع، والتعبير عن العبادة بجزئها يدل على فرضيته فيها.
طيب، ثم قال واقيموا الصلاة. Sai Allah ya ce ku tsai da sallah, ku tsayar da sallah. Mun ci bayanin tsayar da sallah a baya da sharuɗanta da dokokinta, ba wai yin ta kawai ba, tsayar da ita yadda ya dace, ai zahiran wa batinan, a bayyane ruku'u da sujada da komai na cika. Batinan a cikin niyya, kayi alwala, kayi niyyar sallah, ka tsarkake niyya, ka san wa kake bauta ma. To wannan shine abin da yake cikin zuci, haka ake tsayar da sallah. Kuma wa'atu zakka, ana haɗa tsayar da sallah da ba da zakka so da yawa cikin Alkur'ani. Malamai suka ce domin muhimmancin waɗannan abubuwan biyu, duka suna cikin shika-shikan musulunci guda biyar.
Wato mustahiqiha, wanda suka cancanci a basu wannan zakka, mutum takwas wanda shari'a ta lissafa mana. Tunda an zayyana mana su, ba a canza zakka ga wani wanda ba ɗayan waɗannan ba. Ba a zuwa a ce gashi an ba asibiti, an ba wata ƙungiya, gashi an ba waɗansu wata makaranta, gashi an ba wani masallaci. Ba ba da zakka ga waɗannan. Tare da wasu sukan yi haka, amma babu shi cikin tsarin sunna. Warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ai sallu ma'al musallin. Ma'anar ruku'u tare da masu ruku'u, wato sallah tare da masallata, shine abin da ake nufi. Sai aka ware ruku'u da ambato domin a nuna muhimmancin shi da cewa rukuni ne cikin sallah. Kamar yadda malai ya ce, an ambaci wani yanki na sallah to yana nuna cewa farali ne. In aka ambaci wani yanki kawai, to yana nuna wannan faralin, wannan yankin farilla ne fa. To wannan warka'u ma'ar raki'in, fa innakum idza fa'altum dhalika ma'al imani bi rusulillah wa ayatillah, idan kun yi wannan aikin a zuciyanku kun yi imani da manzannin Allah, ana magana da Bani Isra'ila, sun gaskata manzon Allah kamar yadda suka gaskata Musa da annabawan da suka zo kafin shi, kuma suka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma suka gaskata ayoyin Allah na Alƙur'ani da ke sauka. Faqad jama'tum bainal a'mali zahirati wal batina. To kun gama aiki, kun hada ayyuka na bayyane da na ɓoye, ayyukanku sun yi daidai, sun daidaita, aikin zuci na aƙida da aikin gabbai kuma na fiqh. Wa bainal ikhlasi lil ma'budi wal ihsani ila abidihi, kuma kun hada tsarkin niyya ga Allah na yaddanku da shi kuka yi imani da wannan annabin, wal ihsani ila abidi, da kuma kyautatawa ga bayin Allah. Saboda me? Ku Allah ya ɗaukaka ku a cikin bayin Allah, ya ba ku ilimi, ya sa annabawa cikin ku, mutane na sauraron ku, suna sauraron fatawanku, kuna musu irshadi. To idan kun yi imani, kun kyautata ma bayi, saboda kasancewan kun yi abin da ya dace kuma ga bayin nan kuna gaya musu daidai. Wa bainal ibadatil qalbiyya wal badaniyya wal maliyya, kuma kun hada ibada na zuciya da ibada ta jiki da ibada ta dukiya. Yanzu duka kun gama komai, in dai kun yi imanin nan kuka tsayar da sallah, shikenan abin da ake nema kenan gare ku Bani Isra'ila. Wa qawluhu warka'u ma'ar raki'in, faɗin Allah madaukakin sarki ku ruku'u tare da masu ruku'u, ai abin da ake nufi sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Fa fihi al'amru bil jama'ati lis-salah, a cikin wannan aya mun fahimci an umarce mu mu riƙa sallah cikin jama'a, ba a gida mu kadai ba. Mu riƙa ƙoƙarin shiga masallaci mai sallah tare da mutane. Sallolin nan guda biyar an umarce mu da wannan, tunda an ce ma'ar raki'in, tare da masu yin sallah ɗin, masu ruku'u, to shine ake nufi ma'al musallin, wato tare da masu sallah. Ai sallu ma'al musallin, al'amru kenan bil jama'a lis-sala wa wujubiha. Kuma mun fahimci wajabcin sallah, domin al'aslu fil amr al-wujub. Duk inda Allah ya yi umarni bayi ku yi kaza, to wajibi ne, har sai wani dalili ya rage mai ƙarfi. A nan mun fahimci wajibi ne mai sallah. Ina dalilin wajabcin sallah? Sai ka kawo wannan wa aqimus sala, shikenan. Wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in, kuma yana nuna wajabci na cewa a yi sallah tare da jama'a, tare da jama'a, har sai in uzuri ne ya hana ka. Wa fihi anna ruku'a rukunun min arkanis salati, wannan kuma yana nuna mana ruku'u rukuni ne. In aka ce rukuni dole kenan daga cikin rukunan sallah. Idan babu ruku'u babu sallah. Inda mutum yana tsaye kawai zai faɗi ya tafi sujada, bai da sallah, har sai ya tsi ruku'un nan ya daidaita, bayan shi kuma ya miƙe haka haka ake so ya ɗaga, sannan ya je sujada. To don haka wannan mun fahimci daga cikin farillan sallah akwai ruku'u. Ruku'u farali ne daga cikin farillan sallah. Li'annahu ubbira an salati bir ruku, an ba mu ma'anan sallah da yin ruku'u. Warka'u ma'ar raki'in ay wa sallu ma'al musallin. Sai aka ce sallah anan ruku'u na wadatarwa a sunan sallah.
والتعبير عن العبادة بجزئها يدل على فرضيته فيها. In aka faɗa mana wani yanki na ibada, juz'in ibada, to yana nuna farilla ne wannan juz'in da aka faɗa. Wannan ƙa'ida ce, inda za ku kwafe ta zai yi kyau. والتعبير عن العبادة بجزئها يدل على فرضيته فيها. A baya muna ta jin ƙa'idoji da malam yake ta kawo mana tun daga Fatiha zuwa nan. To yana da kyau samu wani littafi a gefe, duk inda malam ya kawo ƙa'ida ta ilimi sai ku tara shi gefe, ku ta rubuta shi, ku ta rubuta shi, zai yi amfani, domin malam masanin ƙa'idoji ne, yana da littafai akan usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya da yawa, wasu cikin abiyat, wasu kuma azbi. Masanin usulul fiqh ne sosai. To nan muka kawo ƙarshen wannan aya, sai aya ta gaba da Allah yake dai magana har ila yau. Magana da Bani Isra'ila ba ta tsaya kansu ba, har da mu, ta haɗa da mu musulmi, domin shi Alƙur'ani na da wata ƙa'ida, wato ba wai ana la'akari ne da lafazin ba, ana la'akari ne bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Al'ibratu, ƙa'ida na ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake la'akari da shi a wurin tafsirin Qur'ani, umumin lafzi, in lafazi ya zo to ya taɓa kowa, la bi khususis sabab, ba wai ana la'akari ne da sababin ba, me ya faru aka saukar da ayan ba, ba da shi yake lissafi ba, ana lissafi ne da kalmar da Allah ya faɗa yanzu ta taɓa kowa da kowa. Don haka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, wannan ƙa'ida ce. To a nan wurin da ake magana akan Bani Isra'ila ya haɗa hadda mu bi umumin lafzi, ba wai bi khususis sabab ba. Ata'muruna an-nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Wannan aya ce da ta zamo sananna wurin ma kowane musulmi, alhamdulillah, don muhimmancinta. Wannan ayan babba ce, kowace aya ma babba ce, amma wannan lallai a buɗe kunne a ji maganan nan. Allah ya ce, shin za ku riƙa umurtan mutane ne bilbir da abu mai kyau, watan sauna an fusakum, kuma ku mance kawunanku? Wannan magana ku kula da kyau. Ko ɗanka ne, ko makwabcinka, ko wani abokin aikinka ka mai faɗa, to kana fa yi ma kanka faɗa ne in kana da hankali. Ka mai wa'azi ko ka mai nasiha, kana ma kanka ne. Yanzu abin misali, yaro yana shan taba, ka ce mai haba, ka daina shan taban nan, za ta cutar da lafiyanka. Baka gani ma suna rubuta a jikin kwalin cewa za ka kashe kanka kana ƙarami, za ka yi gaggawan jawo ma kanka halaka, tana ɓata huhu, yanzu huhunka ya lalace, a ce an kai ka Indiya, an kai ka Masar, an kai ka ina ne, ana ta kashe kuɗi. Wannan ba ɓarna ba ne? Ba za ka iya haƙura da wannan taban ba. To kuma sai da yamma ya ganka kai ma da guda ɗaya a hannu, ai babu hankali a ciki. Shi yasa Allah ya amfani da wannan wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kuna karanta littafi kuma ku umarci mutane da abu ku saba, shin ba ku hankaltuwa? Saboda ba aikin hankali ka umarci mutum da abu kai kuma ka saba. Aikin hankali shine abin da kake umurtan shi to kai ma akai kake, abin da kake hana shi kai ma ba ka yi. Wannan shine al'asulu ai a hankalin dan adam. Shi yasa a ce ga malami yana wa'azi a lokaci guda yana karya abin da yake koyarwa, wannan rashin hankali ne kenan. Tare da ba sharaɗi ba ne wai ba za ka faɗa ba sai ka tsare, amma cika ne haka.
Ko baka tsaron ba, dole ka faɗa, domin laifi biyu ne za ka yi idan ka.